أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ci gaba da karatunmu cikin wani littafi na Ahlari, muna fassara shi gwargwadon fahimta bisa fassarar magabata. Mun tsaya a daidai yadda Malam yake cewa cikin littafinsa: wa yahrumu alaihi al-kadhib wal ghiba wan namima. Wannan karatu mun gabatar da shi wancan sati. Wannan satin za mu yi bayani cikakkiya game da abin da ya shafi a abu biyu daga cikin abubuwan da muka lissafa wancan satin. A malam da yake cewa wa yahrumu alaihi al-kadhibu, ya haramta ga baligi mai hankali musulmi ya kiyaye karya, saboda haramun ne baki ɗayansa. Bayani a kansa shine, ai ita karya haramun ne alal mukallafi, akan alal mukallafi, akan wato bawa mai hankali, domin karya yana daga cikin manya-manyan wato alfasha, kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake cewa: innama yaftaril kadhiba ala alladhina la yu'minuna bi ayati llahi. Lalle masu ƙaga karya, masu tsayawa su tsara karya, su ne waɗanda la yu'minuna bi ayatin lahi, ba sa yin imani da ayoyin Allah. Duk wanda ya yarda da Allah da maɗaukakin sarki, ya yi imani, ya yarda da akwai hisabi ranar tashin alkiyama, to ya kamata ya guji karya, ya kamata ya hannu kada ya riƙa yin karya, saboda za a kididdiga a cikin ayyukansa, kuma za a mai sakayya da mummunan wato ainihin sakayya game da wannan karya da yake. Allah ya kare mu ya kuma kiyaye mu da yin karya. Allah ya ci gaba da cewa: wala takfu ma laysa laka bihi ilm. Kada ka furta ko ka faɗa wani abin da baka da ilimi a kansa, domin inna sam'a, lallai ji da ake da kunne, wal basara, gani da muke da idanuwanmu, wal fu'ada, da abin da muke riyawa a cikin zuciyarmu mu aikata shi, kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Lallai dukkansu za a mana kididdiga, za a tambaye mu akai. Da ka kulla za ka yi kaza ko ka aikata shi, menene dalili? Da ka faɗi karya, menene dalili? Sa'an nan karyan nan da ka yi, wani irin illa zai yi wa al'ummar musulmi? Wani irin illa zai yi wa kanka, karankashin kanka? Allah ya kiyaye. Na'am, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: iyyakum wal kadhib, na hore ku da karya, kar ku aikata shi, kar ku riƙa riya shi, kuna faɗin shi, kuna yaɗa shi tsakanin mutane. Fa inal kadhiba yahdi ila al fujur, domin karya yana shiryarwa ne zuwa ga taurin kai, zuwa ga fajirci, zuwa ga sabo, ƙeƙashewar zuciya. Wal fujuru yahdi ila nar, shi kuma wato taurin kai yana shiryarwa ne zuwa ga wato ainihin wuta. Allah ya kiyaye. Saboda haka karya yana jawo mutum zuwa ga sabo, yana jawo mutum zuwa ga wato ainihin ƙeƙashewar zuciya ko bushewar zuciya da taurin kai, kuma hakan yana shigar da mutum ko yana sa ya koma makomarsa ba ta yi kyau ba zuwa ga wuta. Allah ya kare mu. Wa ma yazalu abdu, shi bawa ba zai gushe ba, ya kizibu, yana kariya, yana aikata shi, wa ya taharral kadhiba, kuma yana ci gaba da yaɗa wannan ƙarairayi tsakanin jama'a, hatta yuktaba Inda Allahi kazzaban, har sai an rubuta shi a wurin Allah cewa wannan makaryaci ne, ba shi da wani aiki sai karya. Duk cikin labarunsa, cikin ayyukansa, cikin abin da yake kudurtawa, ƙarya kawai yake yi. Allah ya kare mu. Da idan kuwa mala'iku suka tabbatar da wato bawa mai ƙarya ne a wurin Allah, wato mala'ikin da suke rubuta ayyukanmu suke da tare da mu, sunda suke tare da mu a gefen dama da hagunmu, to gaskiya bawa bai yi nasara ba. Shi yasa ana so mutum ya riƙa istighfari kuma ya kiyaye aikata ayyukan sabo, sa'annan ya tabbatar da duk abin da zai aikata gwargwadon iko ya yi shi ne bisa ka'ida, bisa shari'a, ba bisa wato ainihin abin da ya kaucewa hanyar shari'a ba. Na'am. Wa an Abi Hurairata, an kawo daga Abu Huraira yana cewa a radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo Allah wanda sira da amincin Allah suka tabbata gare shi yana cewa, atadaruna mal ghiba, shin kun san me ake nufi da giba? Rada. Mutum ya riƙa wato ainihin raɗan wani alhalin wato baya nan. Qalu, suka ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa su suka fi sani. Qala, manzo Allah ya ce, zikruka akhaka bima yakrahu, shine ka riƙa ambaton dan uwanka abin da baya so. Subhanallah, wannan bai dace ba. Kila ara'aita in kana fi akhi ma aqulu, shin idan abin da dan uwana nan na faɗi yana aikatawa? Qala, manzo Allah ya ce, in kana fihi ma taqulu, in ya kasance abin da kake faɗi hakan ne, faqad tabtahu, hakika ka faɗi magana a lokacin da baya nan, ka wato ainihin faɗa wani mummunan aikinsa alhali baya nan kuma baya so. In lam yakun fihi, in ko bai aikata wannan aiki kai mai ƙarya ka faɗi abu alhalin ka ce yana aikatawa, faqad bahattahu, to hakika ka mishi ƙage, ka ƙago magana, ka ƙago ƙarya, ka jingina zuwa gare shi domin ka ɓata shi. Allah ya sauwake. Wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan kar mutum ya riƙa faɗin magana akan mutane alhalin ba sa nan, shine giba. Idan kuma sun aikata wannan abu, to shine ake nufi da giba. In ba su aikata ba ko ba su aikata, mutum ya faɗi ko ya kagi abu ya jingina musu, to shine ya musu buhtan, ya kaga musu abin da ba aikata shi suke ba. Wa qala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ɗaukin sarki yana cewa, wala yaktab ba'dukum ba'dan, kada sashin ku sarka cin naman shashi. Ayuhibbu ahadukum, shin kuna so ɗayan ku an yi akula lahma akhihi maitan, ya ci naman ɗan uwansa alhali ɗan uwan nasa ya mutu? Fakarihtumu, sai kuka kyamaci haka. Ya za a yi ka ci naman ɗan uwanka ɗan adam? Cin naman ɗan uwa ne yayin da baya nan kana magana a kansa, ko da yana aikatawa, so kake ka ɓata shi. Allah ya ce fakarihtumu, sai kuka kyamaci hakan. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Inna Allah tawwabur rahim, lallai shi Allah ya kasance tawwabun, mai karɓan tuba ne, rahim kuma mai jin kanku. Saboda haka Allah ya gafarta mana, ya kiyaye mu, ya kare mu daga aikata irin wannan ɗabi'a. Wa fil hadis anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, kullu muslimi ala muslimi haram. Dukkan ɗan uwan musulmi akan ɗan uwan shi haramun ne a gare shi damuhu, Ya zubar da jinin ɗan uwansa musulmi. Wa irruhu, da mutuncinsa. Zubar da mutunci ne mutum ya ainihin wato faɗi magana akan wani alhali baya nan, ko da yana aikatawa. Wa irduhu, da mutunci bai halasta ba. Wa maluhu, da kuma dukiya. Saboda haka musulmi ya kamata game da ɗan uwansa ya kiyaye wato mutuncinsa, ya kiyaye masa dukiyarsa, haka ma jininsa kar ya zubar da shi. Na'am. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.